Yara sai kuka suke. Dariya Cucu ta yi ta ce, "An tafi sama musu ƙanne dai, don matar yaya twins da triple za ta dinga haifa mana. Kafin shekara 5 gidan ya cika da yara ta ko'ina." Shegantaka sosai suka dinga mata. Wani ta biye su, wani ta ƙyale su. Yanda MD ya faɗa, su Cucu suka yi aikin komai banda Zahara da ta kula da yaran. Bayan sun gama mata sauran gyare-gyare, sun ƙara gyara mata kicin ɗinta da jeren da bai musu ba. Suka sake wajen. Wajen ƙarfe 3 suka ji knocking. Cucu ta je ta buɗe, ganin Anty Zee ce, sosai ta yi murna. Bayan ta shigo falon, gaishe ta Zahara ta yi, ta amsa cikin girmamawa, a tare da cewa, "Ya baƙunta?" "Alhamdulillah," ta faɗa ƙasa-ƙasa. "Masha Allah, Ubangiji ya bada zaman lafiya mai ɗorewa," ta faɗa tana ɗaukar Zahara ta ce, "Na yi kewarki amminmu." Sai da ta ɗan yi wa Little wasa kafin ta ce, "Ki yafa gyale, maza ne za su shigo da kaya." "To," Zahara ta faɗa. Gyale Zahara ta je ta ɗauko ta yafa. Fita Zee ta yi, ganinta suka yi kawai maza na shigowa da jibga-jibgan akwatuna na gani na faɗa. Sai da aka jera akwati 50 reras a falon. Sosai su kansu su Asmi suka yi mamakin kayan lefen. Zee na murmushi ta ce, "To amaryarmu, ga lefe dai mun kawo na ɓangaren ango, sai kuma na ɓangaren Ammi da Cucu. Mun ji dai." Shiru, ba su motsa ba. Dariya Cucu ta yi ta ce, "Naku wasa ne Anty Zee, kika ga namu sai kun raina naku." Dariya Zee ta yi ta ce, "A to, mu ga nakun mana." Sosai Zahara ta yi mamaki kamar ta yi magana yanzu. Wannan uban kayan duka lefenta ne? Ikon Allah. Asmi ce ta ari bakinta ta ce, "Kai, masha Allah anty, gaskiya kaya sun yi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Cucu ma ta ce, "To mun gode dai, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu buɗe mu ga ko kun yi abin kirki." Ta faɗa, suna fara bubbuɗe kayan na gani na faɗa. Miƙewa Zee ta yi ta ce, "Bari na wuce. Na ji Ammi na yi min waya zan tafi da Little anjima. Ya taho da ita, sai na dawo." "To anty, an gode, Allah ya saka da alkhairi." Ta faɗa tare da miƙewa ta raka ta har bakin ƙofa. Kafin ta dawo ciki, sai sannan aka fara buɗe kayan da ita. Dariya Cucu ta yi ta ce, "Wai da a Anty Zee kike ji wa kunya? Shi ya sa duk kika wani daddare, na ga baki sake da ita ba? Ko da yake haka ne, tana da wuyar sabo. Miskilancin tsiya gare ta. Amma ke ai na ga tana sake miki sosai, ki saki jiki da ita, ba ta da matsala wallahi. Sannan ko wasu shawarwari kike da buƙata irin naku na masu aure, za ta taimaka miki ba ruwanta." Cucu ta faɗa tana dariya. Girgiza kai kawai Zahara ta yi ta ce, "Insha Allah." Sai da suka ɗaɗɗaga kayan, kowace akwati shaƙe take da kaya, banda akwatin zinare ma guda na sarƙoƙi da awarwaro da zobuna. Masha Allah, an yi kaya na kece raini. Sai magariba su Cucu suka yi mata bankwana suka wuce ganin dawowar MD. Da daddare suna manne da junansu ya ce, "My princess, kin ga kaya sun yi miki ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh ya Musti, na gode. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." "Amin matar aljanna," ya faɗa yana juyar da ita. Washe gari nanny ɗin su yaran biyu suka zo, wanda Ammi ta ɗauke su suka fara kula da su, inda iyayen suna zuba love ɗinsu ba kama hannun yaro. Don MD fita ma gagararsa take yi. Yini yake a gida, sai da suka kwana 5 kafin su fito. Ya zagaya da ita gidan ta ga ko'ina, wanda wani wajen ma a mota ya kai ta saboda nisa. Musamman ƙatoton lambun gidan, masha Allah, gaskiya gidan ya yi matuƙar kyau. Cikin gidan ko falo ne guda takwas, kowanne shaƙe da kayan waje, banda biyu da suke ɗauke da irin namu. Sai dai su ma masha Allah. A nan Zahra ta gane su ne wanda su Baba suka yi mata kenan. Sosai sai yaba da irin ƙoƙarin da Baba ya yi. Bedroom ɗin ɗakin 12, kowanne shi ma shaƙe da kaya.
Na Triple ma cike da kayansu. Banda ɗakin wasansu wanda aka sanya kekuna da abubuwa a compound na gidan ma. Ɓangaren wasan yaran an zuba uban kayan shaƙatawa. Ammi ta turo da nata lefen akwati 15. Mamaki duk ya gama cika Zahra. To su wannan wani irin kuɗi ne gare su kamar ba su san darajar kuɗi ba? Cikar Zahra sati a gidan, tana cikin falo MD ya shigo. Tana ganin yadda take fara'a ta san akwai magana a wajenta. Wajenta ya nufa tare da rungumo ta ta gefe ya ce, "Rufe idonki." Murmushi ta yi tare da rufewa. Ba a yi saƙon 2 ba ya ce, "Open your ears." Buɗewa ta yi, ta ga ya sanya mata kwalin waya ƙirar iPhone 14 a hannu. Ware idanu Zahra ta yi ta ce, "Wow!" Murmushi ya yi ya ce, "Surprise na farko kenan. Tukwicin budurcinki." "Wow!" Zahra ta ƙara faɗa. Cikin ɗoki ta ce, "Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe." "Amin, princess." Kafin ya miƙar da ita, ya ja hannunta suka yi waje. Daidai wajen dalleliyar jar motar da Zahra ta gani, sai da ta tsorata da ganin kyau irin na motar. Ya ja ta daidai motar ya tsaya yana murmushi, ya zaro key ɗin motar ya miƙa mata ya ce, "Ga motar ki, my love, tukwicin bani farin ciki da ba wanda ya bani sai ke, na haifa min 'yan uku da kika yi." Sannan ya ƙara ɗauko wani key ɗin ya miƙa mata ya ce, "Wannan kuma makullin gidanki ne da ke Abuja. Na sanya ni kuka da kika yi. Na rubuta da shaidu da komai, ya zama naki halak malak." Ai Zahra daskarewa a wajen ta yi, ta rasa wani irin farin ciki za ta yi. Kawai sai ta faɗa jikin shi, bata san sanda ta fashe da wani kukan farin ciki ba. Cikin kukan ta ce, "Ba ni da bakin da zan yi amfani da shi wajen gode maka mijina. Ka yi min komai a rayuwa. Ka ba ni farin ciki. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya faranta maka fiye da yadda ka faranta min." Ta ƙarasa faɗa cikin kukan farin ciki. Murmushi kawai MD ya yi. Na jin ƙauna da soyayyar matar tasa na fuskarsa ya ce, "Amin, my love. Ke kika fara bani farin cikin da ba taɓa tsammani ba. Farin cikin da dukiyata suka kasa saya min. Ko me na yi miki, ban isa na biya ki tukwicin abin da kika yi min na alkhairi ba." Sosai Zahra ta yi ɗokin motar. Murna da farin ciki ba irin wanda bata nuna wa mijin nata ba. Addu'a ko ya sashi kamar mai daren ranar Zahra ta ba shi haɗin kan da bata taɓa ba shi irin shi ba. Ta jiyar da shi daɗi sosai. Satin su 2 da tarewa, wanda irin soyayyar da suke zubawa, mutum ya ji sai ya girgiza. A satin ne aka shirya tafiya Jigawa, ga baki ɗaya suka tafi. Baba, Ammi, Zahra, MD, sai 'yan uku. Kasancewar ta jirgi suka bi, ba su yi wata tafiya ba suka isa. Sosai Baba ya yi mamakin ci gaba da sauyin da aka samu a garin. Ya haɓaka sosai, kamar ba garin ba. Da ƙyar ya iya gane unguwarsu. Kai tsaye gidan ƙanin shi mai bi mishi suka nufa. Ai ganin Baba sai da Alhaji Tukur ya tsorata shi da matar shi. A cewar su fatalwa ce. Da ƙyar suka yarda shi ɗin ne. Runguma juna suka yi sosai. Alhaji Tukur ya sanya kuka ya ce, "Yaya, kai ne daman ashe da rabon za mu sake ganawa? Kenan ƙarya ce aka yi mana aka ce an kashe ka?" Baba na hawaye ya ce, "Ni ne da kaina, Tukur." Kafin ka ce me, 'yan uwan Baba sun cika gidan. Kowa ya zo sai ya yi kukan farin ciki. Mutumin da ɗaukar su ya mutu ƙasa da shekara 25, suka gan shi a yanzu, dole suka girgiza. Kuma cikin ikon Allah 'yan uwan Baba duka suna nan da ransu, ba su mutu ba. Nan fa kuma aka fara yi wa Zahra kallon mamanta. Sai da Baba ya ce musu ba ita ba ce, zai yi musu bayani. A ƙaton falon gidan aka sauke su, don ba laifi, ƙannen Baba dukansu. A da can ɗin ma da halinsu, bare yanzu da ci gaba ya zo, shi ma babban gida ne. Nan mutane aka yi ta kawo gaisuwa, mutane duk sun cika gidan. Bayan an kawo musu abin tarba Baki ɗaya daga cikin ƙannen na Baba, Alhaji Habu ya ce, "Yaya, muna jin ka, ka yi mana bayanin ina ka shige kai da Zahra tsawon shekaru." Nan Baba ya kwashe labarin komai ya basu, ciki har da haɗuwar shi da jikar shi, da kuma rasuwar 'yarsa, da irin taimakon da MD ya yi masa. Salati kowa ke yi, masu kuka na yi, masu tsinewa Mudan na yi. 'Ya'yan 'yan uwa ko mata da iyaye sun rungumar Zahra suke. Sosai kowa ya yi mamakin jin Mudan shine ya kashe Hajiya Saratu, kakar Zahra, sannan ya yi ƙoƙarin kashe ɗan uwansa. Godiya sosai aka shiga yi wa Ammi da MD. Alhaji Tukur ne ya ce, "Haba, biri ya yi kama da mutum. Amma abin nan ya zo da mamaki. Mudan fa da shi aka yi suturar Hajiya Saratu. Ya dinga kukan munafurci, a fuska ya fi kowa shiga tashin hankali. An ce mana 'yan fashi ne suka kashe ka, suka tafi da gawarka da Zahra, har addu'ar uku da sadakar bakwai da ta 40 sai da aka yi muku. Ashe dai da sauran kwananku a gaba? Gaskiya Mudan ba zai gama da duniya lafiya ba. Haba, kenan shi yasa da aka tambaye sa dukiyarka ya ce babu abin da yake hannun shi, duka ka amsa. Sannan ɓarayin sun kwashe komai. Haka kawai muka ƙyale sa, saboda mu kai ka fiye mana komai. Ba mu kuma waiwayarsa akan dukiyar ba, saboda a ganinmu Fatima marigayiya ita ce magajiyarka fiye da mu. To ba ta nan, da tana raye ne ma a lokacin za mu ce sai mun ƙwatar mata haƙƙinta. Ba a yi shekara 2 da faruwar haka ba, Mudan ya kwashe komai nasa da ke nan har gidan da yake ciki ya siyar tare da matarsa da 'yarsa Sadiya, da tun kana nan aka haife ta, suka tashi. Ya ce wai ya samu wani babban aiki a Kaduna. Babu wanda ya kawo komai a kai, muka yi mishi fatan alkhairi. Tunda ya koma Kaduna, Mudan mu da shi ko a waya. Sosai hankalinmu ya tashi, ka san ɗan uwa da ɗan uwa. Ba mu ƙara samun labarin Mudan ba sai kwanakin nan. Shekara ba a yi ba, Alhaji Habu ya je garin wani taron su na professional suka haɗu da shi. Da ƙyar ya bar shi ya kai shi gidan shi, yana mishi faɗa akan me yasa ya baro 'yan uwan shi bai ƙara waiwaya ba. Yana hawayen munafurci ya ce, wai ba zai iya zama garin ba ne, zuciyarsa ji yake kamar za ta tarwatse saboda rashin ka da ya yi. Ya sa ya ji garin ya fita a ransa. Haka dai Habu ya yi masa faɗa ya ce zai dinga zuwa. Ko da Habu ya zo ya faɗa mana, sosai muka yi hamdala jin lafiya yake. Don a tunaninmu ma ko wani abin ya same sa. Takanas, sati na zagayowa mu biyar ɗin nan muka shirya a mota muka je domin mu ziyarce sa, mu yi mashi faɗa akan ya dinga ziyartar mu, ko hankalinmu ya kwanta. Sai dai me, ko da muka je, sai muka tarar ya sayar da gidan har ma wanda suka saya sun shiga. Sosai muka yi mamaki da al'ajabi. Mun tambayi inda suka koma amma ba wanda ya sani. Daga lokacin muka fara zargin Mudan akwai rashin gaskiyar da yake ɓoyewa. Ashe dai haka ɗin ne, gaskiya Mudan ya cika maci amana, ya yi mana bazata. MD ya ɗago sai lokacin ya yi magana yana kallon Alhaji Tukur ya ce, "Baba, shi Alhaji Habun zai iya gane gidan?" Alhaji Habu da ke gefe ya ce, "Ƙwarai kuwa, har gidan zan iya ganewa. A nan ne unguwar Dosa, sai dai fa ya tashi." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.